Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko da ka shiga wannan YouTube channel tamu, kada ku manta ku subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkanin waɗansu bayanai da zarar mun ɗora. So alhamdulillah, yanzu safiya ce kamar yadda kuke gani. Agogona gashi nan yana sa 8:12 AM. Sannan kuma ga na wannan shine sunana. Wato muna da wani news wanda zai afku wato a yau. Wannan kuma is the impact, shine wato wannan in kun lura akwai high, shine wanda nake faɗa muku, wato wannan za ku gan shi wannan red, sannan kuma akwai low, akwai kuma low gashi nan wanda za ku gan shi medium kai, which is za ku gan shi ya bai ɗan yi ja kamar wannan ba. So wannan news ne wanda zai fita around 1:30 PM, wato na rana, ƙarfe 1:30 na rana daidai, wato lokacin da US session suka fara time ɗin su kenan. Sannan kuma shi wannan medium ɗin zai fita ne da ƙarfe 3 daidai, lokacin da wato a US sun shiga cikin kusan minti awa nawa kenan, da kusan awa 2 da wayewar garin su. So wannan shine high impact news da zai faru, wanda ga details ɗin news nan kamar yadda za ku gani: annual change in the inflation adjusted value of good and services produced by the economy, actual greater than forecast is good for currency, released quarterly about 30 days after the quarter ends. So ana releasing din shi quarterly about 30 days a lokacin da quarterly ended. Next release da za a yi shine yanzu, ba ku manta ba, muna cikin April. So May, June, kun ga July, wata 3 kenan, za a ƙara shi on 27, za a ƙara releasing ɗin wani wanda ke equivalent to this news. So forecast shine ana forecasting za a samu 2.0%, sannan previous da ya fita 2.6%. Sannan wannan shine graphs ɗin shi da abin da ya faru lokacin da ya fita. So kun gani, shine wannan graphs ɗin, wato abubuwan da suka faru, ga revision, ga bar, ga line. So dukkan waɗannan abubuwa na yi bayani sosai da sosai akan mentorship ɗina, akan wato waɗanda suka yi subscribing na wato ainihin mentorship ɗina. So now idan kana da wani trade da ya danganci dollar at that very time, za ka kai avoiding ɗin wannan news ɗin, ya zama na cewa ka fita daga trading ɗin dollar. Anything da ya danganci USD JPY, USD AUD, USD, irin su Euro USD, Gold USD da duk sauransu, da USD CAD, dukkaninsu duk wani abu da ya zo da USD a ƙarshe ne ko a farko ne, wato base ne ko a quote currency. So dukkaninsu ai kun sani, kun san menene base currency, kun san menene quote currency. Already na yi bidiyo sosai da sosai akan yadda za ku fahimci forex daki daki. So wannan shine news ɗin da zai faru. Dama na ce bari na fara muku da shi kafin tsinduma ya zuwa kan abin da nake son nuna muku. So wato recently na samu feedback dangane da wani inda yake cewa ina against din Trading View wajen gabatar da wato analysis ɗina. A'a, abin da bai fahimta ba shine ba wai ina against din Trading View. Is good, ban faɗa is not good ba, is good. Mutum zai iya analysis ɗin shi tare da ainihin wato Trading View, which is very very important. So abin da nake so gane shine Trading View ba ko da yaushe ba ne mutum zai ce dole ya rinka shiga cikin shi na trading din a wato wannan. So already kai kana da ai Trading View ɗinka a cikin MetaTrader 4 ko kuma MetaTrader 5. So already waɗannan tools ɗin ba a banza suke a gare mu ba. Dukkan abun da yake nan yana representing duk abin da muke buƙata na ainihin wato carrying out na trading ɗinmu. Muna da Fibonacci, akwai Fibonacci retracement, akwai text da za ka yi kai rubutu, akwai ga wannan irin wannan abin da yake abin nan na wicks ɗin nan. So dukkaninsu muna da irin waɗannan abubuwa da muke amfani da su. Akwai trend line, akwai horizontal line, akwai line, akwai kuma wannan abun da ake caccanza wato wannan sunaye da shi. So dukkan waɗannan abubuwa muna da su. No need ba ya kan mun tsaya muna ta cece kuce akan dole mun je mun shiga Trading View muna wannan, muna yin analysis, muna tutturawa, muna waɗannan abubuwa ba. So abin da nake cewa ba wai muna against shi ba. Ni ma karan kaina sometimes if I like zan shiga Trading View. To amma abin da nake so ku gane shine Trading View yana da wato basic plan, yana da kuma advanced plan, sannan kuma yana da a advanced ma kuma yana da wani babban advance. Abin da nake so ku fahimta shine shi Trading View, idan kana so ka yi amfani da shi ya zama ma mai amfani, ya zama na cewa kana jin shi, kana jin daɗi, shine ka rinka backtesting da shi. Ya za ka yi backtesting din Trading View? Da farko dai shine zaka je ka siya premium ɗin su, which is cost at least kusan $14 every month. Za ka rinka biyan $14, sannan kuma wannan shine zai baka dama ka samu irin previous abin da ya faru kana riƙe da shi.
Kun gane? To amfani da Trading View shine zai sa ka rinka sanin waɗannan abubuwa, kuma kana gane yaya tafiyar market ɗin za ta kasance tare da kai. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, yau na shiga wato trade ɗin gold kamar yadda kuke gani a VIP ɗina. A VIP ɗina na bada signal akan let's sell gold, wanda ina aiming da yadda Allah gold zai dawo nan wajajen. So na bada signal akan gold, which is muna ciki already, muna a entry inda na yi around this level, na kara mai another entry. I'm in profit. My account ɗina is also blue da yake nuna min a cikin wato ainihin profit a ɗayan wato account ɗina. So a game yadda kuke gani, wannan shine VIP group ɗina na signal group. Gashi nan, ga performance da duk ya faru a kwanakin da suka wuce. So ga duk wanda yake da bukata ya join, bari ku gani tun daga April 20. Ok, na riga na yi muku na ranar nan ko, so no problem. 24 gashi nan inda na ce musu sell gold, good morning traders, sell gold. Ina so in nuna muku performance ɗinmu ne, 20 pips, 25 pips, 40 pips. Ga inda na ce take some partial. Kun gani, ga entry ɗinmu nan a sell. A abin da ya faru, take some close partial for dollar shine gashi nan. Ga inda wato entry ɗinmu yake a ciki kenan. Kamar yadda kuke gani, dukkanin komai is represented to you. Komai kun riga kun sani, kun san yadda abin da yake. So already ina da subscribers da yawa, so mutane da dama suna kallo. TP hit 59 pips, kun ga shine ba da 28 point something US dollar instead of 25, inda tunda 0.05 ne ya bani 28 point something. I told you to wait, profit is coming. To kun gani, ga abin da ya faru, gold 140 pips. Kun ga gashi nan kamar yadda kuke gani, kana using 0.05. So abu ɗaya daga cikin abin da nake so ku fahimta dangane da wato VIP group ɗina shine already yanzu May ta riga ta yi ending, so we move to another VIP group, which is zan faɗa muku strategy inda na fito da shi, wanda kowa duk wanda ya join insha Allah zai samu kuɗi. Kuma kana trading challenge ne, you pass that challenge, saboda zan faɗa muku a yanzu abubuwan da na kawo waɗanda suke na ci gaba, waɗanda kuma za su taimake mu, su taimake ku, su taimake kowa da kowa, ga duk waɗanda suke ƙoƙarin su shiga wato VIP class ɗina. So now ina so nuna muku, kun gani, sell gold again, na ce 80 pips, TP1 hit. A to kun gani, lokacin da ya yi hitting TP1 ya ƙara yin ƙasa da ya tafi 80 pips. Kun ga na sa 0. Ya bani $44. So kun gani, ga yadda abubuwan suke. Use small lot size, na ce musu GBP JPY buy now. Kun ga gashi nan na sa small lot size. Ga wannan, ga inda kuma akwai inda kuma na sa big lot size. Gashi nan inda nake nuna musu tafiyan shi. Gashi nan, ga tafiyan nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, na samu 384 a wannan kenan. Ga kuma tafiyar da nai tun daga nan ne mai wani buy din. So da ya dropping, dama na san za a dropping zuwa na shi yasa na fara pending order. So already ya dropping around this level, sai na shiga without ma na je na jira pending order dina. So shine yasa kuka ga wato ina cikin profit na wato sosai da sosai. So kamar yadda kuke gani, wannan shine update. Kun ga about how many pips? Kusan about 70 to 80 pips yana bani running into profits akan first entry ina. Close both gold and GBP. Now we kill the market. See you guys tomorrow. To kun gani, sai kuma update da nake musu, saboda wasu a lokacin da kake magana ma wasu ba su fahimci me kake magana ba, so you have to update them su san me kake ma magana akai. So shi yasa na yi magana akan wannan cewa 180 pips gold. Sannan kuma sai na wato jiya da na bada signal, wannan shine last abin da ne closing da shi, 654 US dollar as of yesterday kenan. Sai kuma yau da nake faɗa muku cewa na bada signal na wato sell gold, gashi nan at around 2004, yanzu yana 2001.91. Muna into loss of only 10 pips, 10 pips, which is in kana using 0.01 kana minus only $1 ne a kan wato 0.01. So na riga na buɗe fresh group, which is this one, May June. So ga duk wanda ya join wannan group din, shine abin da zamu gabatar. Bari na faɗa muku, za mu trading ne only akan gold da sauran pairs. So amma is 50 50 50 50. Abin da nake nufi da 50 50 shine we have stop loss of 50 pips, sannan we have take profit of 50 pips. Saboda ina so mutane su sami ease. Wasu idan aka ba da take profit guda biyu ba sa iya sanin, saboda kuɗaɗen su is small, ba sa iya sanin yaya za su gabatar da wannan kuɗin nan nasu, yaya za su yi trading yadda ba za su faɗi ba, kuma ya za a yi su rinka sa wannan stop, wannan take profit ɗinsa babba, suna samun kuɗi a cikin wato gabatar da wannan wato trading ɗin. So abin da nake so ku fahimta shine a nan na riga na fitar da wato take profit and stop loss is 50-50. So what I Need is that za mu yi trading kamar mu ce guda 10 a sati. Idan muka yi trading guda 10 a sati, to da yardar Allah guda takwas profitable, za mu samu 50 pips ɗin nan da na yi magana, wato 50 pips ɗin nan against only, saboda babu wanda zai ce muku is 100% assurance akan trading, babu wanda baya loss. To amma kuma loss ɗina kaɗan ne saboda wannan strategy ɗin da na kawo shi. Alhamdulillah, muna samun kuɗi sosai da sosai a market. Muna da haƙuri, mu jira kasuwa mu ga me za ta yi aiwatar mana, sai mu shiga cikin market. So now akwai wannan, za mu shiga 50. Idan kana using only, in ka shigo da $50 ma kawai, in kana so da live account ɗinka, da yardar Allah kullum sai ka yi withdrawal ɗin kuɗi. Ku yi amfani da Exness broker saboda suna da daɗi, kuma za su sa da yardar Allah ku ringa withdrawal ɗin kuɗaɗen ku cikin sauƙi. Ina fata kun fahimta. So now, kamar yadda ne bayani, idan kana using 0.01, 50 pips zai baka $5. So in kai lissafin $5, at least idan muka ce $5 za ka yi, za mu trading ɗinta sau 10, 5 times 10, 50, sai mu ce minus 5 minus 5. To kun ga za ka rinka samun 40 US dollars kenan every week. Idan za mu yi trading guda 10, you will make $40 against only wannan. So kuma da yardar Allah abin da zai faru kenan. Saboda menene? Za mu rinka trading in USD JPY, USD CAD, GBP JPY da duk sauransu. Saboda menene? Muna aiming ɗin only 50 pips ne. Sannan stop loss mu ba zai wuce 50 pips ba. So hakan shine zai sa ku fahimta yadda ake yin trading ɗin nan 100%. Kuma hakan shine zai sa ku san cewa idan aka ba da take profit kun san ina ne, idan aka ba da stop loss kun san ina ne. Kamar yadda muku bayani, idan kana da 0, in kana da $50 kana sa 0.01, you will make $5 profit. Idan kana sa 0.02, you make $10 profit per signal ɗin da na bayar. Kun gane? So hakan zai taimaka sosai da sosai ku ringa samun kuna withdrawal ɗin kuɗaɗe a cikin wato wannan market ɗin. Sannan wannan VIP group ɗin zai fara ne daga yau. Duk waɗanda suka yi subscription ɗin shi, za mu fara daga nan ne. Muka sa signal, za mu yi forwarding ɗin shi zuwa wancan ɗayan group ɗin namu, har zuwa waɗanda za su yi renew ɗin subscription ɗin su ma su faɗo su zo su cikin wato wannan major ɗin. A wannan major ɗin ina mai tabbatar muku da cewa within month, da yardar Allah, sai mun rinka samun kuɗin da ya kai kamar mu ce 2000 pips, at least 2000 pips. So wannan 2000 pips ɗin nan, idan kana using 0.01 ne, you have 200 US dollars. 200 US dollars, kun gane? 200 US dollars, kun gane? 200 US dollars. Kuma zai iya zuwa mu samu kusan 3000 pips, kun gane? Zai iya zuwa kun mun samu kusan 3000 pips, 4000 pips. So ya danganta, amma da yardar Allah in kuna using 0.01, you will make this amount of money, $200. Kuma $200 ta ishe ka, ka biya ni kuɗin VIP ɗina 20,000 naira, ka samu $200 times 740, ka kana da 148,000. Out of 148,000, abinda ka biya kawai na VIP ɗinka is just 20,000 naira da za ka ƙara renew ɗin subscription ɗinka da shi. Sannan kuma shi wannan trading ɗin da nake so ne 50-50 na, akwai strategy ɗin shi. Waɗanda suka biya mentorship ɗina, ina nan na aiwatar da bidiyo wanda zan tura musu yadda za su rinka yin wannan strategy ɗin na 50-50. So insha Allah in suka bi yadda nake bin procedure wanda zan nuna musu da abubuwan da nake amfani da shi, za su rinka samun wannan 50-50 ɗin, wanda kuma profit ɗinsu sai ya fi yawa akan loss ɗinsu. So kamar yadda kuka sani, akwai da shi ina faɗa muku cewa VIP mentorship ɗin is forever. Idan ka biya, ba za ka ƙara biyan ko naira ɗaya ba. Kuma sannan duk wani group na signal ɗinmu za ka samu access da shi for at least 3 months, for at least 3 months kana bin mu. Sannan kuma muna da mentorship class ɗinmu wanda muka yi na WhatsApp. Za ka rinka magana in kana da wani abin da baka gane ba, za ka yi magana. Idan baka taɓa sanin ma forex ba, idan ka shiga wannan VIP signal ɗinmu, za mu tura ma har bidiyoyin mu, za ka kalle su. Ko in kana da nesa, akwai su a online, za mu sa masu akan a online ka kalle su gabaki ɗayan su, premium videos ne. Sannan in kana da wata tambayoyi, za ka ga mun an samu ita cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma za mu nuna ma komai da komai, duk wani abu da ya shige ma duhu za ka koye shi da yarda Allah. So dukkanin waɗannan abubuwan mun riga mun tanadar da su. Kamar yadda kuke gani, na riga na muku bayani cewa muna da wato wannan ɗinmu a advanced class. Akwai advanced class strategy na shiga kasuwa a kowace pair. Kun gan shi, advanced class ne wanda na gabatar da shi da sauransu. So kuna gani, gashi nan mobile analysis. Wannan kuma na yi bayani ne akan fundamental da yadda mutane su trading fundamental. Already na riga na yi bayani sosai da sosai akan wannan. So gashi nan, wannan kuma shine wato academy ɗina, wannan Sa'ad Forex Academy, wanda a nan Na sa dukkanin A to Z forex trading da za ku koyi forex tun daga A har Z. Duk wani abu na basics da zai kamata ka sani akan forex, already na yi providing din shi a wato wannan Sa'ad Forex A to Z ɗin nan. So wannan yanzu VIP group, wannan shine free trial signal ɗinmu. Duk wani post da achievement ɗin da muka samu, ko loss ne ko me, we post it there. Za mu zo mu posting ɗin shi domin mutane su ringa ganin abin da ya faru. So kamar abubuwan nan ne, wato wannan signal da na bayar, wanda kuma already ga tafiyar da yake nan, sai kuma abubuwan YouTube da nake sa. So ga duk waɗanda suke so su shiga wannan wato VIP mentorship ɗin nan, idan kana da 20,000 ne ma, you can pay installment. Akwai waɗanda na sani wanda ya biya ni first month, the next month ya ƙara cika kuɗin shi ya abu nan. So sama da mutum uku masu mun haka. So kuma sun zo da atlas kuma na sa su. So idan kuma signal group ne, you just need to pay 20,000 naira. Idan kana da ɗan jarin ka na $50, you can still partake the signal, ka using signal din kuma da yadda Allah you will be making profit, you will be withdrawing profit da yadda Ubangiji. So da wannan nake cewa kada ku manta, da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun waɗansu dukkan information da ainihin wato zarar mun dora. Until then, happy trading, bye bye. Allah ya muku albarka.